Sunana Yohanasu Yankari.
Sunana Rashida Abubakar.
Sunana Aishatu Aminu.
Gaskiya mun sani bisa ga koyarwar da aka mana lokacin da suka zo suka mana koyarwa akan dankali ne mai inganci sosai. Yana da nutritional value sosai.
Eh, dalilin da yasa aka bamu wannan iri, an bamu ne domin mu je mu dasa shi ya yaɗu, ya samar mana da 'ya'ya domin mu ci abinci mai inganci mu da 'ya'yayenmu.
An ba wannan irin dankali ne sabida irin dankalin yana da amfani sosai gare mu ya mata da kuma masu shayarwa da masu ciki an.
Eh, na san sun mana training akan yadda za mu shuka shi. In a buhu ne za mu shuka shi kamar stem guda uku, huɗu. In kuma akan kunya ne za mu mimmikar da shi ne yana kwanciya, muna barin stem kan shi ɗaya a waje.
Yanzu wannan idan mun je da mu nemi guri mai kyau inda ya kamata mu dasa shi. Idan muka dasa, da mu ba shi kula sosai wajen kula masa da noma da duk abin da yake buƙata ba tare da mun bashi ya lalace ba. Idan Ubangiji ya sa ya bunƙasa, da mu iya samun abinci da jari a jiki domin mu inganta rayuwarmu da na 'ya'yayenmu.
Ba mu irin akan cewa mu shuka ko a buhu ko a gona. Mace in ta samu guri, in bata da gona ma, ko a buhu a ƙofar ɗakinta za ta iya sa dankalin a ciki ta shuka. In ta shuka, nan da zuwa watanni 3 zai iya yi kuma zai amfane mu. Za mu cire mu dafa mu ci, zai ƙara mana amfani da mu da 'ya'yanmu da kuma sauran jama'a.
Gaskiya mun yi farin ciki ma da aka kawo mana wannan program ɗin, saboda musamman mata da yara a wannan lokacin mun ga dankalin yadda aka mana koyarwa da aka gaya mana yana da matukan amfani sosai ga mata da kuma kananun yara, especially lokacin da mace take da ciki. An ce wannan ganyensa yana da amfani. Shi karan kansa dankalin za ta ci a matsayin abin da zai kara mata lafiyan ciki da ɗanta.
Zai taimaka sosai wajen samar da abinci, ba iya mu kaɗai ba, har da makwabta da wasu jama'a ma za su amfana a jiki sosai. Don dankali abinci ne da yake da sinadarai na gina jiki da inganta lafiyar ɗan adam.
Gaskiya zai yi amfani sosai, saboda har ga Allah muna wani halin da yanzu in ka samu dankalin ka ci ma ka rufa wa kanka asiri. Yanzu in ka shuka shi, nan da zuwa wata 3 ya tsiro, ka cire ka ci kai da iyalanka, ai ka taimaka wa kanka da mai gidanka, ka ba wa makwabta, duk ka taimaka musu.